Abin tambayar shine ga mazauna Nijar wanda suke ƙasar waje kuma da wanda suke cikin Nijar kin. Shin a ƙasashen duniya na yanzu akwai mulkin mallaka ko babu? In akwai wanda ake mulkin mallakan su, a ciki akwai Nijar ko babu? Da fatan in ka saurari wannan audio kuma nan ne zaka ɗauki hukuncin cewar akwai ko babu. Insha Allah ka bada amsa, muna nan muna jiran ka.
A matsayinka na ɗan Nijar, me ya shawararka? A dawo da sojoji Faransa wanda suke Mali, a dawo da su Nijar, ko kuma a yi gaba da su? Kuma menene shawararka zuwa ga shugaban ƙasa, ya nemi shawarar talakawa ko kuma ya yi gaba gadi don karan kansa? Sai mun ji daga gare ku.
Sojojin Faransa sun jima suna aikin su na yaƙi da ta'addanci daga ƙasar ta Nijar ta hanyar amfani da jirage marasa matuka da sauran jiragen yaƙi. Amma kuma wannan sanarwa ta shugaban na Faransa ta haifar da babban cece-kuce, inda aka samu ra'ayoyi mabambanta. Mamman Sani Adamu wani mai sharhi ne kan harkokin siyasar duniya da zamantakewar al'umma.
Dakarun da za a kawo daga cikin Mali za su komo Nijar, sai mu ce abinda suke zato ganin yadda magabatan Nijar suka ba da kai bori ya hau. Ita Faransa tana cin za ta iya zo ta jimge dakarunta, ba za a samu matsala ba. Wannan kuma ba zai faru ba. Abin da ya faru Mali haka zai faru na. Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen Turai wadda har yanzu ba ta yarda ba da a kawar da mulkin mallaka. Har kullum ita take tahi kowa dubara, tahi kowa wayo, za ta iya sabonta mulkin mallaka. Maimakon ta tsaya ta yi tunani yaya ne za a sabunta mu da waɗannan ƙasashe, a Faransa je take tahi mu wayo, za ta ci gaba da irin wannan.
Sai dai daga nashi ɓangare, Lawal Sallau Tsayyabu, ɗaya daga cikin masu baiwa shugaban ƙasar ta Nijar shawara, ya ce matakin dai mai kyau ne.
Wannan sanarwa da aka yi ta yi kyau, kuma ba sanarwa ba ce wadda za ta farawa yanzu yanzu, sai an shiga an tantamna an ga ni ƙasar Nijar za ta samu. Mutanen ƙasa sun ba shugaban ƙasa amana ya ta da tattaunawa, kuma muna tsammanin shugaban ƙasa yana son ƙasar Nijar kuma zai tattaunawa cikin hanyoyi na gari domin mu samu tukwici mai kwari, kuma ƙasar Nijar ta zamanto ita ce zakara a wajen dimokuraɗiyya da shahe ma al'umma kuka.
Na ji ta bakin wasu matasa 'yan siyasa da ke bi sau da kafa yanayin da ake ciki, inda akasarinsu ke fatan a shigar da wannan batu ne a gaban majalisar dokoki, ba wai kawai a yi gaba gadi ba.
Ni Khalidu Ahmad sunana, matashi ne a jami'ar siyasa. Mun yi Allah wadda da abun da mun kaji wanga da sayan ga an ka sai sojojin Faransa nan ga Niger za su zo. Ai ya kamata a tambayi 'yan kasa mana in sun amince ko ba su amince ba. Abun da ya sa an kore su Mali, nan gama in ba su yi aniya ba koran su za mu.
Sunana Rashida. To gaskiya mu ba mu ji daɗi ba. Shi shugaban ƙasar Niger bai yi respectan kundin tsarin mulkin Niger ba. Domin tunda in dai za a yarda sojojin Faransa su shigo Niger, sai an kai magana wurin assembly. Amma sai mun ji shi cikin bakin shugaban ƙasar Faransa, kun san bai yi ba.
Tun dai baya ma da akasarin 'yan ƙasar da ƙungiyoyin fararen hula daga nasu ɓangare, ƙungiyoyin da ke ayyukan agaji cikin ƙasashen yammacin Afirka da ma Afirka ta tsakiya, irin su ƙungiyar Oxfam ta bakin shugabarta Madan Asalama da Walak Sidi, take ganin ficewar dakarun na Faransa da na tarayyar Turai daga ƙasar Mali ba komai ba ne illa kawai kasawa, bayan da sama da shekaru 10 rikicin ta'addancin da suka kasa magancewa ya haddasa mace-macen ɗaruruwan mutane da kuma tarwatsewar dubban al'ummar ƙasashen Mali, Nijar da kuma Burkina Faso da suka bar gidajensu a yanzu suke a matsayin 'yan gudun hijira ko a cikin ƙasarsu ko kuma a wata ƙasa makwabciya. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Ita dai Faransa ta
Da ƙawayenta sun tabbatar da cewa za su janye daga Mali bayan shafa shekara 10 suna yaƙi da masu ikirarin jihadi. To ko yaya masana ke kallon lamarin?
In dai har aka tafi a yadda ake, to ba sauyin alheri ba ne, domin za su janye ne su bar garuruwa da ƙauyuka waɗanda babu ƙarfin gwamnati a nan. Waɗanda za su zo su maye wannan guri 'yan bindiga ne da kuma masu da'awar yin jihadi.
To a Najeriya kuwa rahotanni na cewa wani hari da dakarun ƙasar suka kai ta sama ya halaka 'yan bindiga kimanin 40, ciki har da wani da ake zargin jagoransu ne.
Da wannan jirgi da ya taho da ya zarka su, to shine wurin wasu gudu nan wani akwai wani babban barawo wanda kowa na jin tsoron shi, an kashe shi wurin, an kashe shi. Sannan kuma wanda suka yi yamma su ma jirgi ya bi sai na zuwa masu ruwan wuta ya karkashe su.
To a Najeriya 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano na mayar da martani bayan da wata kotu ta soke hukuncin kotun tarayya kan zaɓukan shugabannin jam'iyya a jihar. To waɗannan da ma wasu rahotannin da za su zo muku a cikin shirin, amma yanzu bari na haɗa ku da Sani Aliyu wanda zai karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Faransa da ƙawayenta sun ce za su janye sojojinsu daga Mali, ƙasar da suka shafe shekara 10 suna yaƙar mayaƙa masu ikirarin jihadi. Cikin wata sanarwa da wato ta haɗin gwiwa da suka fitar, wadda ta haɗa da ƙawayenta na Turai da ƙasar Canada, Ta ce matakan da gwamnatin Mali ke ɗauka sun tilasta musu ficewa daga ƙasar.
Considérant les situations nouvelles au Mali, nous comprenons cette décision prise par les autorités européennes, françaises, de ne pas poursuivre leur intervention sur le théâtre malien compte tenu des situations
a ƙasar, ganin cewa al'amarin ya haifar da juyin mulki har sau biyu. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya musanta cewa Faransa ta gaza ayyukan tabbatar da tsaro da ta yi a Mali. 'Yan awarin ƙasar Ukraine da waɗanda
Da bai zo da mamaki ba, domin kimanin sama da shekara 2 kenan yanzu da muke ganin alamun cewa ita kanta Faransa ta gaji da yaƙin da take yi a Mali, sannan kuma 'yan ƙasar Mali da gwamnatin Mali su ma sun gaji, suna ga ita Faransa ta janye ya fi alheri.
Amma ita Faransa tana nuna cewa saboda wannan gwamnatin ta Mali ne yadda ba sa shiri ko kuma manufofinsu ba su zo ɗaya ba, ba kamar ta gajiya ba.
Haka take nunawa, amma ai idan ka lura a cikin ƙasar Faransa ma akwai mummunar matsin lamba na siyasa a kan shi shugaba Macron cewa ya dawo da sojojin Faransa gida. Kuma yanzu ita ƙasar Faransa ta kusa shiga zaɓe, saboda haka shi Macron ɗin dole ya abubuwan da 'yan ƙasar suke so. Suna ganin cewa ana kashe maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma ana jefa rayuwar 'ya'yansu cikin hatsari ta hanyar kai su nan a Mali ɗin da kuma Sahel suna yaƙi. Saboda haka akwai wannan matsin lamba. Sannan akwai matsin lamba a cikin ita kanta Mali, saboda su kansu 'yan ƙasar Mali da ma Nijar da sauran ƙasashen Sahel suna ganin cewa kasancewar Mali a wannan guri bai haifar musu da alheri ba. Saboda haka matsin lamba ne daga gurare daban-daban.
Menene za a ga ya sauya bayan barin waɗannan dakaru na Faransa daga Mali?
To gaskiya sauyin in dai har aka tafi a yadda ake, to ba sauyin alheri ba ne, domin za su janye
Ƙauyuka waɗanda babu ƙarfin gwamnati a nan. Idan ka janye sojoji 5,000 a wannan yanayin da ake ciki, to yawanci waɗanda za su zo su maye wannan guri 'yan masu wato 'yan bindiga ne da kuma masu da'awar yin jihadi. Sannan kuma wani abin lura shine yadda sojojin haya na Rasha suka wato aka ɗauko su a ƙasar Malin, wanda halin irin waɗannan sojoji shine su ci gaba da kasuwancinsu, su shagonsu shine a ci gaba da yaƙi, su ci gaba da samun kuɗi. Saboda haka kunun gwamnati zai ci gaba da zirarewa a ta gurin waɗannan sojoji na haya. Sannan kuma wato an san sojojin nan da matuƙar wato cin zarafin bil'adama, saboda ba su da gogewa, ba kuma wani abu da yake kula da yaƙin da suke yi. Sannan kuma dai daga ƙarshe wato ka iya cewa su waɗannan masu da'awar jihadi ɗin za su samu sararin ƙara numfasawa, kuma idan ba a yi hankali ba za su ci gaba da faɗaɗa wato za su ci gaba da faɗaɗa yaƙe-yaƙen da suke yi da kuma daular da suke cewa sun kafa ne.
To idan har ba a son a ga abubuwa sun taɓarɓare musamman tsakanin ƙasashe da suke wannan yanki na Sahel bayan janyewa waɗannan dakaru, me ya kamata a yi?
To na farko so ƙasashen nan gaba ɗaya su zauna su haɗa hancin yadda za su tunkari matsalar nan. Domin yadda Mali take kallon matsalar nan yanzu haka suna ƙoƙarin yin sulhu ne da waɗansu daga cikin mayaƙan nan. Nijar kuma ba ta irin wannan sulhun, Burkina Faso ba ta irin wannan sulhun. Ka iya cewa ƙasashen kansu kansu a rarrabe yake. Abu na biyu, lalle ne su ƙara.